كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗannan bayi da kuka yi imani bi Isa, da Annabi Isa alayhi salam, taqullaha, ku tsoraci Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da ma'aikin manzon Allah sallama, shine sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa Isa, da Annabi Isa. Yusikum kiflaina, za a ba ku ruɓanye biyu da su zaina rabo biyu, min rahmatihi, na daga rahamar Allah. Allah ya musu alƙawarin haka, waɗanda suke tare da Annabi Musa, Annabi Isa, Allah zai ba su lada biyu, kuma suka zo suka riski Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To waɗannan su ne Allah zai ba su lada biyu.
ويجعل لكم
Imani, saboda imanin da suke da waɗannan biyu. Wa yaj'al lakum
نورا.
Nuran, kuma zai sanya haske tare da ku, ma'ana tamshuna, kuna tafiya, bihi da yi, ala siratin, abin sirati, ana cewa bai fi kaurin gashi ba, eh, ko kamar kaifin reza. Kuma idan Allah ya taimake ka ka haye, shikenan, sai ka kama tsaf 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 tsaf, sai ga bulo bulo buloniyan buloniyan yana ba dama da ya so mu tafiya zubin sai ƙasa ƙasan nan kuma wuta ce. Allah ya kiyaye mu. Ubangiji zai ba su lada biyu saboda ne, saboda gaskanta Allah da Annabi. Sun gaskanta Annabi Isa alaihi salam, sun kuma gaskanta manzon Allah sallama. Wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Allah ya Allah ghafurun, mai yin gafara ne, da mai rahama ga mu'mini. Liyalla ya'lamu
لئلا يعلم أهل الكتاب أن لا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Na'am. Na'am, ba dan komai ba, dan ahlul kitab, ma'ana waɗanda aka ba wa littafi, su sani Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su Attaura, ba su Injila, suna ma'ana suna amfani da ita, suna amfani da ita, ita Attaura da Injila suna amfani da ita, Allah ya hore musu. Kuma amma kada su ci cewa Ubangiji ba shi da wani iko a kansu, a'a, a bisa komai, a'a, min falalar yana daga falalar Allah. Yanzu kamar yanzu Allah ya mana baiwa a Najeriya da ƙwaƙwalwa kamar ta kabarai, haka kawai za a je a ƙeri mota, a ƙera ta, a komai a kawo, sai ga ba inda direban izini tire nan dai an ce ga gurin giya, dama ga biyar a rubuce, sai ga ya hau ya gara ta. Idan ta gaza kuma sai ka je wajen hai injiniya, shi kuma tafiya zai a tashe ta. Allah sarki, Allah ya ji kan zuwa mai sama ɗan bi masa. An fita da mota an dawo, ga abin da take yi, ya tashe ta kaza, ga yake da yaro biyar kai kaza, kuma wallahi haka ne. Saboda samu ƙurin yau da gobe. Na'am. Wani gyaran ku in ka kai ai ka kai kanka. Na'am.
وأن الفضل بيد الله.
Domin falala daga kudurar Allah take, ba ga kowa ne da ita ba, Allah ne mai ita. Idan Allah ya yi ma ya baka falalarsa, to ba wanda zai hana ka. Idan ya hana ka kuma babu wanda zai baka. Saboda me? Saɓanin wato malin zuciya ta zai a cewa su ba su da wani iko da za su iya yi akan komai, amma ba su yarda da wannan kaddara ba. Na'am.
يؤتيه من يشاء.
Yana ba da shi ga wanda ya ga dama, mulki ne, falala ce, kowane irin abu ne, ba da shi yake ga waɗanda ya ga dama, don me? Don su samu abin da suka samu na falala. Ubangiji haka yake musu. Ubangiji haka yake musu, yana ba da su da falalarsa yadda ya ga dama i bayar. Idan ya baka lafiya, taka ce, bai haɗa ka da wani ba. Kuma idan ƙaddarar ta zo, ai ta maganin, ai ta maganin, nan gani nan bari. Kuma ajalin bai zo ba, to ba za a tafi ba. Allah ya shirya da mu.
والله ذو الفضل.
Wallahu zai falal azim, Allah mai falala ne mai girma, Allah ya ba mu. Na'am.
سورة المجادلة مدنية وهي 21 آية.
Na'am. Wannan suratul mujadala ta ambace da cewa saboda an samu wata baiwar Allah da take amfefeniya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
سورة المجادلة مدنية وهي 21 آية.
Na'am, wannan sura kenan da ake ambata mujadala a cikinta. Wata baiwar Allah wanda suke amshesheniya da manzon Allah sallama akan ne. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah, mun fara karatu da neman suna albarkar Ubangiji Ar-Rahman, mai kyauta magamiya nan duniya, Ar-Rahim, mai keɓantar jin kai ranar alkiyama. Allah ya gafarta mana.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Kada haƙiƙa Allahu Ubangiji sami'a ya ji, kun ya ji, ya ji wannan da take amshesheniya da kai a cikin al'amarin mijinta, fi zauja, a cikin al'amarin mijinta. Na'am.
تشتكي إلى الله.
Tashtaki ila Allah, tana ƙara, tana kai ƙara zuwa Ubangiji.
والله يسمع تحاوركما.
Ubangiji yana jin amsheheniyar da kuke, tana faɗa, tana faɗa.
Baiwa Allah take kawo ƙara, take kuka wajen Ubangiji saboda abin da ya faru tsakaninta da mijinta. Ya dube ta ya ce bayanki kamar na mahaifiyarsa yake, idan ya taɓa bayanki kamar ya taɓa bayan mahaifiyarsa, ma'ana a haka karatun yanzu. To wannan ita kuma tana da iyali, tana da ƙananan yara. Ta ce, ya Rasulullah, idan na tafi da su ba zan iya zama ciyar da su ba, idan kuma na bar su za su tozarta a gurinka. Shi ne.
والله يسمع تحاوركما.
Eh, Allah yana jin amshekeniyarku yayin da kuke waɗannan maganganun, Ubangiji yana ji.
إن الله سميع بصير.
Inna Allah sami'un basirun, Allah yana ji kuma yana gani. Saboda haka abubuwan da kuke faɗa, Allah duk yana jin ku kuma ina jin abin da kuke faɗa har me kuma.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Na'am.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
Na'am.
إن الله لعفو غفور.
Na'am. To haka nan Ubangiji yake ware hukunci. Idan irin wannan ta faru, subhanahu wata'ala, wato ku daina kiransa cewa iyayen ‘ya'yanku, a'a, ku kiraye su da sunan iyayensu na asali na haihuwa. Kamar yanzu galibi in wa ina wani matsayi babba, to ƙane wani ma sai canza sunansa, ya ajiye uban ya zama amira can. Minkum min nisa'ihim, daga matansa, ma hunna ummahatihim, su kuma ba iyayensu ba ne. In ummahatuhum, amma iyayensu, illa allati, sai dai wannan, waladnahum, da suka haife su. Wa innahum, domin cewa shi ma'ana a har wannan shine yafi bi taharatin, da tsarki lime.
ليقولون منكرا.
La yaquluna munkarar qawlu, ma'ana min al kuna faɗa magana mummuna, kuna kalma mummuna da kuma zur, abin da ba su ba gani ba ka tsaga ka ce haka yake, ƙarya kuma abin da aka yi ka ɗora. Wa inna Allah, Ubangiji, la afuwun, mai yafiya ne, mai afuwa ne, ghafurun ko mai gafara ne ga mutanen da suka nemi tsarkakewa daga barin kafirci. Allah ya kiyaye. Wallazina
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Na'am.
ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Na'am. Wallazina, waɗannan zaharuna suka yi zihari, suka yi bayantarwa ainihi da matekunsu, suka nuna matsayinsu a gurinsu, su kamar iyaye ne, iyayen da suka haife su. A'a, dan Allah ya nuna muku ku ba iyayenku ba ne, su kuma ku kuma ba iyayensu ba ne. A'a, iyayensu waɗannan da suka haife su na farko, ma'ana suka shayar da su, su ne iyayensu. To bayan yayi wannan ziharin, sai kuma ya ga tana ta kama a mata wata ɗan zaman jini ukun nan, sai da ɗan ta kwalliya sannan zai shigo, sai ta kalla tana murmushi, tana zantsa, tana kimsa ido. To wani ba zai daure ba, sai ke na sai ce na mai da ke. To sai Allah ya ce idan ya tankwaso ki haka kuma ya nemi zai da ita, mai da ita ɗakinta, to ga sharaɗi ne.
ثم يعودون لما
Sannan ya koma ga abin da ya faru, abin da ya faɗa aiki a cikinsa na ziharin. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce me?
تحرير رقبة.
Wa tahriru raqabatin, sai ya yanta wuyayi, ma'ana baiwa, kafin ya tafe ta, kada ya kuskure ya taɓa ta, sai ya yanta wuyayi.
ذلكم توعظون به.
Wannan fa shine abin da Ubangiji yake wa'azantar ku da shi. Wallahu na'am.
تعملون خبير.
Eh, Ubangiji ga abin da kuke aikatawa masani ne.
فمن لم يجد فصيام شهرين.
Ai bai samu damar yadda zai yanta wuyaye ba. To abin da ya kamata ya a nan shi ne, ma'ana ya riga ya saki baki, kuskure ya faru, kuma gashi ya dawo ya nadama, yana son kuma ya koma gare ta. To siyamun, zai yi azumi Ne ko? Shahrayn, kwanakin wata 2, mutatabi'aini, mabibiya juna, min qabl, tun gabanin an yamassa, gabanin kan shafe ta, an yatamassa, gabanin kan shafe ta. Ba zai koma su zama ta zama matarsa ba sai ya samu wata 2 ina azumi, kwana 60 kenan ko? Kuma idan ya zama na yau zai, gobe in yi zai gama, ya ce yau bari ya huta, duk sauran sun ruhe. Saboda haka sannan sai ya koma, ba irin kangewa da Allah yi wa aure ba. Can ma cewa zai iza in dai har za ku sake, to a sake su zo in cikin ita. Ba mai duba jini ba komai, fita ɗau gidan ku na sake. To ai sa'a ma da yake suna da gidan ba a mola ka samu ta ba. Kaga ba komai. Faman ne?
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Na'am.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله.
Idan baka sami yadda za ka yi azumi ba, sai ka ciyar da miskinai, ma'ana marasa yi, mudu 60. Ma'ana kowanne a ba shi mudu ɗaya. Wannan shine abin da yake mafi alheri, abin da kuma zai zama ya daidaita al'amarin rayuwarku da ita in Allah ya sa a shirya. Na'am. Zalika, wannan dan ku yi imani da Allah wa rasulihi da ma'aikinsa. Wa tilka
وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Na'am, wa tilka al-ahkam, waɗannan hukunce-hukunce al-mazkuratu ababan ambato, hududillahi, dokokin Allah ne. Duk duniya ba wani mahaluki da zai saukar da doka ki ce ta yi daidai da Allah ko ko ita ce gaba, ta'ala Allahu an zalika. Walil kafirina, amma ga kafirai waɗanda duk suke kafircewa da ita, azabun alimun, akwai azaba mai raɗaɗi, Allah ya kiyaye mu. Innal ladina
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya raya gidan. Allah ya raya gidan.
Allah ya mana sutura da'ima. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Halin da ake ciki, Allah ya sanya riziki. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Yadda duk za ta kasance, Allah ya ba mu rinjaye da galaba. Albarkar manzon Allah da Qur'ani. Amma wannan kamar zihari, in saki na haka kuwa, in mutum ya zo ana so ya kafa hujja, ya zo ya samu walin, ya ce, to a kira ta, aka zo, ce to wance, na mai da ke, na mai da ke ɗaki. Shi kenan ta koma. Ba wani ja in ja kuma, ta koma. Sai a ci gaba da zaman haƙuri. Zaman sabon sai zaman haƙuri. Saboda sabo ya sa zaman ya sani, in ba yi da ‘yar wadata ma, kaga abin ya rikice ta, riƙa neman ma za ta tafi da shi. Da, amma ta tafi da shi ɗin ma, waye ma zai ce ina so? To kai ba ‘yan mata ga nan sun saboda sai Allah ya kawo aure, ga su nan. Amma musibar da aka jefa ƙasa a ciki ta hana muwalati, Allah ka yaye mana. Hanyar duk da sauƙi zai zo, Allah ka ba mu. Dan albarkar manzon Allah da Qur'ani. Kowa da buƙatunsa na alheri, Allah ya biya. Abin da zai cuce mu, cuci addinin mu, Allah ya kiyaye. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Mahaifan da suka mutu da nasu mahaifan da mu da zuri'anmu, Allah ka sa mu a cikin rahama. Allah ya gafarta mana. Kowa da buƙatunsa na alheri, Allah ya biya. Kowa da hanyoyin sana'arsa, Allah ya sa albarka. Da babu, Allah ya hore yadda za a yi. Albarkar manzon Allah da Qur'ani. Allah ya mana sutura da'ima. Mu karanta Ayatul Kursi mara daidai. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai mata gigi daɗi, Allah ka taimaki Falasɗinu, Allah ka kuɓutar da su ƙangin da suke. Salati 10 ga Annabi. Sallallahu Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Kowa Allah ya maka, Allah ya inganta lafiya. Alam nashrah mara daidai. Ya Allah, salati 10. صلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. صلى على سيدنا محمد وسلم. وقبل الخليقة الإنسانية الشيخ عثمان وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وما خلقت الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تقضينا بها جميع وتبلغنا بها ما أقصى الغايات من جميع الخيرات. اللهم بارك الصلاة وعلى حبه من الوالدين الشاربين وبسنته والقائمين والعابدين، ولا تغ بيننا وبينهم يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد نبيك عبدك ورسولك محمد المختار ذات الأساس والدلالات والأسرار والكرامات والأنوار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سر الفاتحة.